Ki riƙe wannan zaki.
Na zan riƙe.
Wannan ne.
Ai, kan na je na jangwale muku abun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Hauwa'u Idris Umar. Sannan muna ba da haƙuri a kan tsaikon da aka samu, an saka zama ƙarfe 4 amma abu bai yiwu ba har gashi ƙarfe 5 ta yi. Da fatan za a yi mana afuwa. Dalilin wannan zama da ya tara mu a nan ba komai ba ne face lakca da za a gudanar a kan auren 'yan uwanmu ƙannenmu wayanda Allah ya nufata lokacin auren su yayi, wato Laila da Khadija. Maudu'in da za a tattauna a wannan zama shine ya mace tsakanin addinin Musulunci da wayewar zamani. Sannan waɗanda suka ɗauki nauyin wannan lakca da za a gabatar, makarantar Miftahul Khair li Ta'limul Qur'ani wa Dirasatil Islamiyya da ke Sharaɗan Malam. Su suka ɗauki nauyin wannan zama. Muna fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya saka musu a mizani. Yadda suke ɗawainiya da al'umma wajen ganin ilimi ya wadatu, muna fatan Allah ya saka musu da abin da yake saka wa bayinsa na gari da shi.
Saboda ƙurewar lokaci gara a yi sauri ko?
Allah cikin hikimarsa da buwayarsa ya ba mu iko mun gayyato malama wadda take amfanar da al'umma. Idan aka ce Malam Abdulwahab Abdallah, kowa ya san babban malami ne a garin nan, ba ma iya garin nan ba, ƙasa ma gaba ɗaya ta san malami ne na gari, uba jajirtacce. To Allah cikin hikimarsa mun samo malama. Na san faɗa. Duk da an samu matsala a wajen rubuta sunan malama, an saka malama Fatima Abdulwahab Abdallah. Malama ya ce a wajen Malam Abdulwahab, amma ba ya ta cikinsa ba. Muna fata al'umma za su yi mana afuwa akan wannan kuskuren da aka samu. Malama za ta gabatar mana da lakca ba tare da ɓata lokaci ba saboda ƙurewar lokacin akan maudu'in da tun farko aka faɗa, wato ya mace tsakanin addinin Musulunci da wayewar zamani. Muna fata Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara. Allah ya saka wa malama da alkhairi, Allah ya raya mata zuri'arta. Allah ya ƙara mata zaman lafiya tsakaninta da mai gidanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, wayannan fuskoki da suke gabana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin haɗuwa da ku a wannan yammaci, a wannan unguwa mai albarka. Kasancewar lokaci ya ja, na so a ce na samu wadataccen lokaci saboda wannan maudu'i maudu'i ne da ya ƙayatar da ni, kuma maudu'i ne mai faɗi da ya dace da wannan yanayi da muke ciki. Amma lokaci ya ƙarato, dole za mu yi komai a gaggauce. Fata na Allah ya ƙara ara mana dama ni da ku yanda za mu yi maudu'in mu ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata. Idan aka ce ya mace tsakanin addinin Musulunci da wayewar zamani, wani abu ne da zai ɗauki ɓangarori guda biyu.
Ma'ana sai mun kalli 'ya mace a cikin addinin Musulunci, wane irin gata da karamci, wace irin girmamawa addinin Musulunci ya ma 'ya mace. Kafin ba za mu fahimci haka ba kuma sai mun waiwaya baya, mun kalli yaya 'ya mace take kafin zuwan addinin Musulunci. Saboda baka tuna irin ni'imar da Allah ya maka sai ka waiwaya baya a rayuwarka. Kaga da ya kake, yanzu kuma wani irin matsayi Allah subhanahu wata'ala ya mai da rayuwarka. Sannan ne za mu tabbatar cewa lalle addinin Musulunci ya girmama mace, ya mata ni'ima mai girma mai faɗi. Na san da yawa nan ɗaliban ilimi ne a gabana, to ba zan tsawaita ba. Idan muka juya baya za mu ga cewa addinin Musulunci ya zo ya sami 'ya mace, ma'ana lokacin jahiliya kenan. Ya zo ya sami 'ya mace a wata iriyar halitta mai ƙasƙanci, balma mafi ƙasƙancin halitta, wadda ba a bai da ita a bakin komai ba, wadda ba ta da amfanin komai a gurin mutum sai dai kawai ya ji daɗi da ita na biyan buƙatarsa, ba wai don tana da ƙima da daraja ba. Dabbar da mutum yake kiwo, dabba da muka sani ne mai sunan dabba, ta fi 'ya mace ƙima a lokacin jahiliya. Addinin Musulunci ya sami 'ya mace ana tirsasa ta, ba a neman aurenta. Idan na ce ba a neman aurenta, ba a neman yardar aurenta ma, kawai idan mace ta yi wa namiji zai yi mu'amala da ita ne. Yana daga cikin labarin da Nana Aisha, Allah yarda da ita, ta bamu cewa akan samu a tara mazaje. In aka tara mazaje wayanda suka shahara a wani fannoni daban-daban, an gane wane jarumi ne a fanni kaza, ko mai kuɗi ne, ko ya iya sana'a iri kaza, to sai a tara su, sai a miƙa musu wannan ƴa macen. Wani abin yana ɗaukan hankali na, hayaniyan nan.
Don Allah bayin Allah a yi shiru, a saurari abin da malama take faɗa. Wannan 'yan motsin da ake yi da shige da fice yana ɗan ɗaukan hankalin malama. Don Allah a yi shiru. Idan waje bai isa ba, akwai waje a sama. Akwai waje a sama. Don Allah a yi shiru.
Na'am, kamar yadda nake faɗa cewa mace ba ta da wani kima a lokacin da addinin Musulunci ya zo ya same ta. Balma tun daga haihuwar 'ya mace, su iyayen da aka haifa wannan 'ya macen za su fara kyamatar samun 'ya mace da suka yi. Mutum baya farin ciki don matarsa ta haifa masa 'ya mace. Wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min as-su'i ma bushi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ta'ala ya ba mu labari cewa idan aka haifa mutum ya mace, lokacin da aka yi masa bishara cewa an haifi mace, shikenan sai fuskarsa ta turɓune, ya dinga ɓuya a cikin mutane saboda yana tsoron ka a dinga nuna shi ana cewa ga wane nan da aka haifa masa ya mace. Sai ya dinga jin zai rayu da ita ne cikin wannan ƙasƙancin, ana nuna shi cewa shi baban ya mata ne, ko kuma kawai ya haƙa rami ma ya binne ta da ranta. Mun riski irin wannan ko ya faffari inda aka dinga binne 'ya'ya mata da su, har Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda haka addinin Musulunci ya zo ya sami ya mace. Yanda ake kai dabba kasuwa, idan mutum yana da yar uwa mace ko ya mace, sai ya kai ta kasuwa, maza su zo. Yanda mutum in zaki sai dabba kike taba ta ki gani ya lafiyar ta take, ya jikinta yake, haka ake wa ya mace. A nan mutum zai ɗauka ya tafi da ita don kawai ta saman masa da 'ya'ya. Sannan idan mijinta ya mutu, ba ta da wani sauran gado, balma ita ma ta zama kayan gado, gadatta ake yi, ba ta da wani kima da daraja. Haka addinin Musulunci ya zo ya tarar da ya mace.
Idan tana al'ada sai a tafi can bayan gari, sai a yi bukka, sai a tara su a ciki, ma'ana sun shiga wani yanayi da ake kyamatar su, ba za a ƙara mu'amala da ita ba sai ta yi tsarki, sai ta dawo tukunna. Ki bani labari da a ce da musulunci ya zo bai lura ba, bai kalli ya mace ba, a haka fa za a taso. Dabba ta fi ya mace kima da daraja. Amma da musulunci ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kashe 'ya'ya mata, sannan ya ce idan ana son su da aure, ya hana yi musu fyaɗe da zinace-zinace da ake yi da su, ya ce a je a nemi aurensu a gaban iyayensu. Allah ta'ala ya nuna cewa 'ya mace ita ce jin daɗi ga ɗa namiji, ita ce take sanya masa nutsuwa da kwanciyar hankali har rayuwarsa ta tafi daidai. Tunda Allah yana ba mu labari ayat da take magana akan aure, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Akan wayannan abubuwan ake rayuwa aure. Na farko, samun nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Za ku ga wani zubin mutum ko baya ji ko an kasa gane kansa, sai a ce ai masa aure zai nutsu, kuma ana dacewa, sai ga mutum ya yi hankali saboda ya samu nutsuwa saboda da mace a cikin rayuwarsa. Sannan ga ƙauna, shine mawadda, ba wai soyayya ba, ƙauna. Ƙauna ita take riƙe gidan aure. Ƙauna ita take riƙe gidan aure. Da ƙarshe kuma sai tausayi, shine arrahma ɗin, lokacin an zama jiki da juna kenan. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Kun ga kenan dole da mace za a dinga tafiya a cikin rayuwa. Allah ta'ala yake cewa ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, shine Annabi Adamu da Nana Hawwa'u. Kuma haka za a yi ta tafiya. In dai ana so a samar da ɗan adam a ban ƙasa, to dole sai an haɗu da mace da namiji. Mu kalli rayuwa aure. Lokacin da addinin musulunci ya zo, sai ya wajabta a nemi auren mace a gaban iyayenta. In ta amince a bata, kuma ya ce a bata sadaki, saɓanin da da ba a bata komai sai wani ɗan mutu'a, ɗan abin da kawai ɗan wani lada da za a bata, amma sai ya bada aka ce a dinga bata sadaki. Sadaki yana da farko amma ba shi da ƙarshe. Abinda nake nufi, akwai gejin da musulunci ya ce a ba da sadakinsa don ka a ba mace ƙasa da haka, amma daga wannan gejin da musulunci ya faɗa har malala gashin saniya ma ba tinkiya ba za a iya bata a matsayin mai sadaki. Kun ga kenan me addinin musulunci ya zo ya kimanta ya mace, ya bata daraja. Sannan idan tana zaune da wannan mijin, musulunci ya bashi, ya wajabta masa ya kula da ita, ya kula da haƙoƙinta. Allah ta'ala yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ma'ana a rayuwa da su, a zamantakewa da su, zamantakewa ta kyautatawa, babu cin fuska. Abinda ka ci kai ma ka ciyar da ita, in kai sutura kai mata sutura, ka kula da lafiyarta, ka kula da iliminta, ka kula da walwalarta da jin daɗin rayuwarta, domin ita ce tushen samun maka da zuriya a ban ƙasa. Ita ce za ta samar da al'umma. Daman mace ita ce al'umma, kuma ita ce rabin al'ummar gaba ɗaya. Haka Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa maza su kula da mataye. Idan ta samu ciki, ya ce a kula da ita da cimarta har ta haihu. In ta haifi ɗa, a daɗa ba ta kulawa don ta samu damar shayar da wannan yaron, ta ba shi tarbiyya. Idan Allah ya ƙaddara akwai rabuwa tsakaninsu ta saki, musulunci ya koyar da yadda za a saki mace ba tare da an munana ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a zalunci ya mace. Yana cewa wani mutum da ya wani sahabi ya tambaye shi cewa menene haƙƙin ɗayanmu akan matarsa, yake cewa ka ci da ita idan ka ci ko, sannan me ka tufatar da ita in kai tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadribul wajha, kada ka dake ta a fuska, saboda fuska ita ce mutum. Wala tuqabbih, kada ka munana ta, ka ci mata mutunci, kai mata gori, ba a so, musulunci ya hana. Duk mijin da yake wa matarsa haka, ba ita yake saba kai tsaye ba, Allah yake sabawa da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abu na cin fuska da cin mutunci ba a yi wa mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil bait, kuma kada ka ƙaurace mata sai in a cikin gida. Ba a guduwa a ban mace saboda a munana mata ko kuma a rabu da ita, ba a yi mata haka. Haka musulunci ya koyar. Idan ma mace ta maka laifi, musulunci ya ba da matakai ko yanda za a bi. Matakai nawa ya bayar? Matakai guda uku ko? Fa'izuhunna shine farko, a fare musu wa'azi da nasiha. Ba wai janyo ayoyi za ka yi na shiga wuta kai ta gaya mata ba, ba haka ake wa'azi ba. Wa'azi shine ka dawo da mutum cikin hayyacinsa idan ya kauce hanya, ta hanyar nasiha da kalmomi masu daɗi. Fir'auna ma Allah ya ce a gaya masa kalmomi masu taushi don ya dawo ko? Faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To balle kuma matarka. Bayan wannan me? Wahjuruhunna fil madaji'i, a ƙaurace mata a wajen kwanciya. Shi ma yana sosa zuciyar mace ta ga sun kwanta guri ɗaya da mijinta amma ya juya mata baya, ita ma ya rabu da ita. Shi ma nau'i ne mai na hukunci. Sannan wadribuhunna, ba ana nufin duka ai ta jibgarta ba. Wani abu na irin a kai mata hari ko ai kaman za a dake ta, ta firgita ta tsorata, wannan ma hukunci ne. Kun ga har yanzu babu wani guri da musulunci ya daƙile rayuwar ƴa mace. Sannan muka kalli ibada a dunkule, ibada babu fifiko tsakanin ibadan namiji da ibadan mace. A ce namiji ya sallah azhar misali yana da lada 10, in mace tai tana da lada 5, babu wannan. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi jero siffofin bayinsa na gari ko, in ya ce innal muslimina, sai ya ce me? Wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa siffofi guda 10 ne. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم, Allah ya ce gaba ɗaya Allah ya musu tanadi. Sannan Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, man amila salihan ko min zakarin wa untha, kun gani ko, duk wanda ya aikata aiki na gari, namiji ne ko mace, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wurin da musulunci ya keɓance namiji da wata ibada, za ki ga ita ma mace an keɓance ta da wata ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da ta yi sallolinta guda 5 a rana, ta yi azuminta, sannan ta bi mijinta, aljanna ce makomarta. Ai an gama, ko ba haka ba? Ita wannan aikin gidan, ta zauna ta kula da gida da tarbiyyar yara da kula da miji da amanarsa da komai, ta kiyaye wannan dokokin, ta sha. Shi kuma namiji sai kiga an bashi wata falalar daga wani gefen. Wannan ba fifiko ba ne na cewa wane ya fi wani, a'a, wannan raba ayyuka ne a tsakanin bayi wanda Allah yake yin sa yanda ya so. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. A ibada kenan. Sannan idan muka kalli rayuwa gaba ɗaya a jumlace, za mu ga cewa mutum halitta mafi daraja a cikin mutane, ba ana nufin matakin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, tsakanin mace da namiji uwa tafi, ko ba haka ba? Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wane ne wanda ya fi buƙata, ya fi fifikon na kula da shi? Ya ce wa mahaifiya, thumma ummuka, thumma ummuka, thumma abuka. Sai da ya faɗe ta sau uku, sannan ya faɗi baba a karo na huɗu. Duk uwa a nan za ta fahimci hikimar shari'a ko kuma hikimar Allah subhanahu wataala a dunkule na yin haka. Zaman aure, laulayin ciki, haihuwa, reno, shayarwa, tarbiyya, waɗannan ayyukan namiji ba zai iya ba. An sha yin abubuwa na barkwanci a raba aikin, ita ta tafi nasa, shi yayi nata, ita sai ta kammala wancan, duk da ba za ta jure yau da gobe ba, amma shi sai ta dawo ta same shi bai yi ko ɗaya ba. Saboda mace tana iya haɗa ayyuka da yawa a cikin gida, tana kicin, tana tsakar gida, kuma ga yaro a bayanta, kuma ga wasu tana hana su abu, kuma tare da haka kuma tana shiri da zuwan mijinta. Amma shi namiji Allah bai ba shi wannan ikon ba.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata ko ‘'yan uwa mata, ya kula da su da haƙoƙinsu na kula da buƙatunsu da tarbiyyarsu har ya musu aure, to aljanna ce makomarsa. Kun ga kenan ‘ya mace mai ta samu fifiko da daraja. Sannan in muka kalli rayuwar wasu matan da suka gabata, irin su Nana Khadija, irin su Asiya matar Fir'auna ko Bintu Muzahim, irin su Nana Maryam, akwai darussa a ciki masu girman gaske na yadda ya kamata mace ta zama a cikin rayuwarta ta duniya. To akwai abubuwa da yawa masu girma da addinin Musulunci ya yi wa 'ya mace. Tun daga haihuwarta har zuwa gidan miji, har irin falalar da za ta samu a gidan aurenta har ta koma ga Allah. Shi yasa Allah ya sanya rayuwarta ma ƙarƙashin mai kulawar mutane guda huɗu. Farkon aka haife ta, za ta rayu ne tsakanin iyayenta. Haka Allah ya sanya rayuwarta. Sannan abu na gaba shine mijinta zai ci gaba da tallafar rayuwarta. In ta rasa miji, ga 'yan uwanta. A ƙarshen rayuwarta kuma fa, 'ya'yanta su ne gatanta a rayuwa. Kun ga kenan Allah ta'ala bai bar mace ta rayu ita kaɗai ba. Shi yasa duk sanda mace ta ce za ta rayu ita kaɗai babu tallafin wani, to ba za ta iya ba. In kun tuna asalin halittarmu daga menene? Ƙashin haƙarƙari. Idan aka tsaida ƙashin haƙarƙari, zai tsaya shi kaɗai? Ba zai tsaya ba, dole sai an jingina shi a wani abu. To haka ita ma 'ya mace ba za ta taɓa rayuwa ita a karan kanta ba, dole sai ta jingina da wani. Wannan a gurguje, akwai abubuwa masu tarin yawa masu girma na haƙƙoƙi da kulawa da Musulunci ya ba wa 'ya mace. Tun da irin har rabon gado, da ba a raba gado da ita kamar yadda na faɗa, amma daga da Musulunci ya zo sai ya sanya ta tana cin gado. Balma a wasu lokutan mace ta fi namiji. Kuma cikin hikimar Allah ta'ala, idan mace ta ci, daman ka'idar rabon gado misali tsakanin mace da namiji shine lizzakari mislu hazzil unthayaini. Duk sanda namiji ya ci ɗaya, mace za ta ci rabi, in ya ci biyu ta ci ɗaya. Haka Allah ya tsara, saboda shi shine nauyi yake kansa. Idan misali iyaye suka rasu sai suka bar 'ya'yansu da maza da mata, sai aka yi rabon gado, wannan macen dai wannan yayanta namijin nauyinta zai daɗa dawowa kansa, ko ba haka ba? To shi yasa hikimar Musulunci sai ya bata rabi, saboda ita ɗin bata cin gashin kanta, dole sai a ƙarƙashin wani. Shi namiji kuma a hannunsa kowa yake, shi yake kula da mutane. Idan za mu yi muƙarana kenan, idan muka kalla cewa lallai mace Musulunci, addinin Musulunci gaba ɗaya mai ya bata gata, ya kawwame ta. Amma yanzu in muka kalli wayewar zamani, mace a wannan zamanin na wayewa da ya zo da shi, akwai abubuwa guda uku wanda wannan zamani shi ya zo da su. Na farko shine cakuɗuwar maza da mata da sunan wayewa. Na biyu shine tabarruji, ma'ana bayyana jiki da sunan mai wayewa. Na uku shine yaƙar yin aure tsakanin matasa mata, shi ma da sunan wayewa da samun 'yancin kai. Mu kalli cakuɗuwa. A asalin ya mace, Allah subhanahu wata'ala caye mai wa qarna fi buyutikunna ko wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Asalin ya mace, asalinta shine zaman gida, shine asalin mace. Idan mace ta fito, to sai an kalli larurar da ta fito da ita. Sannan sai Musulunci ya mata ƙaidi, ya sa mata ƙa'idodi da shamaki, saboda me? Ita ɗin wata halitta ce mai daraja da ƙima da bai kamata a batta sasakai ba. Idan mace ta fita da sunan wayewa, ana kallon cewa misali harka ta makaranta, shiga kasuwa, hadda zuwa biki ma na haɗuwar maza da mata, ana kallon me wannan a matsayin wayewa. Wannan kuma ba wayewa ba ce ba, taɓewa ce a cikinta.
Idan larura ta sa mace ta fita cikin maza, to ya zama wajibi ta kiyaye wasu abubuwa kamar haka. Na farko, suturar jikinta. Ya zama wajibi mace ta suturce jikinta. Wannan umarni ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu bisa me da harshen Alƙur'ani mai girma, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ka ce wa matanka da 'ya'yanka da sauran matan muminai. Kenan in dai kina so ki shiga cikin wannan umarnin na Allah subhanahu wataala, in dai kina so ki shiga cewa ke ma mumina ce, to ya zama wajibi ki bi wannan ayar. Ma'ana ki sitirce jikinki, ki sitirce jikinki. Shi yasa suturar ya mace shari'a ta sanya mata siffofi guda 8. Dole sai suturar ya mace ta cika wannan siffofin. Almuhim a ciki, kada ya zama mace ta sa gata da sutura amma kuma kamar babu sutura a ciki, ko ta ɗame ta, ta bayyana surar jikinta, ko kuma suturar shara-shara ce, ko tana ƙamshi, ko ta yi kama da suturar kafirai, ko ta yi kama da suturar maza. In aka ce hijabi, ba ana nufin wannan ɗinkakken na jikina na jikinki ba, ba shi ake nufi da hijabi ba. In aka ce hijabi ko jilbab, ana nufin abin da zai suturce mace kawai, ba zai fitan mata da surar jikinta ba. Ko mayafi kika samu mai kauri kika lulluɓe jikinki gaba ɗaya, kin suturce jikinki a musulunci. Ai da wani hijabin ma gara wani mayafin, ko ba haka ba? Musamman irin hijaban da zamani ya zo da su, wannan yadin mai ɗamewa a jikin ƴa mace, ko mai rawa, ko mai kwalliya, duka ba a so. Sannan sai mace ta kiyaye maganarta tsakaninta da maza. Yaya za ta dinga magana da su? Ya ake magana da namiji? Allah ce yi fala takhda'na bil qawli, ko fayadma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan. Kada mace ta dinga lankwashe murya, tana rausaya, tana, mu mata ne mun san salo-salo na karya harshe wajen yin magana, to ba a so kina yi da ɗa namiji. An fi so ki yi magana ma'arufan, sananniyan magana, muryarki ta asali da Allah subhanahu wata'ala ya baki, da ita ake so ki mu'amalanci namiji idan larura ta sa za ki mu'amala da su. Amma wata ba ta tashi ma karya murya sai ta shiga kasuwa ko wani guri. Ta dinga karya murya tana magana da ɗa namiji, to haramun ne, haramun ne wannan. Kun ga mukhalada da tabarruji mun haɗe su guri ɗaya saboda tare suke tafiya da juna. Ya zama wajibi ya mace tun daga sanda yarinya ta fara girma ta zama mumayyiza, shekara 8 zuwa sama da haka, ya zama saboda ita ya mace shekarunta takaitattu ne, ba su da yawa, rayuwarta ma takaitacciya ce, saboda ita uwa ce. Daga sanda yarinya ta shekara 15, 16, 17 zuwa a kai ta gidan miji, ta riga ta zama uwa, ta zama al'umma. Yanzu ita ma za ta fara haifa ta ba da tarbiyya. To idan ba a fara gina rayuwarta da wuri ba, in ba a fara gina rayuwarta da wuri ba, me za ta ba wa abin da za ta haifa wanda za su girma su samar da al'umma? Duk gidan da kaga ya zama nagartacce, duk unguwar da kaga ta zama nagartacciya, duk al'ummar da kaga ta zama nagartacciya, to gidan aure ne ya samar da ita. In aka samu uwa ta gari da uba na gari, sai su haifi 'ya'ya na gari. In aka tara irin wannan da yawa, sai su samar da mai al'umma nagartacciya. To kuma wannan ba zai faru ba sai kowa ya san haƙƙin da yake kansa kuma ya kiyaye haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa. A wannan zamanin yawancin 'yan mata ko mata ma a jimlaci sun ɗauka cewa tabarruji shi yake ba da miji. Tabarruji ba zai baki miji ba, sai dai ya baki namiji kawai. Tun sunansa kawai namiji, amma ba zai baki irin mijin da shari'a take so ba. Dole sai mun kiyaye wannan.
Shi tabarruji shine bayyana jiki da bayyana ado, shine kawai tabarruji. In dai zaki bayyana surar jikinki, wani ya gane ya kike, ya structure ɗin jikinki yake, to kin yi tabarruji. Ko kuma ki bayyana adonki. Allah ya gargaɗe mu ko ya ce wa mata wala yubdina zinatahunna illa me illa ma zahara minha. Ba a bayyana ado sai abin da ya bayyana na tafin hannu da kewayen fuska, shine ma zahara minha ɗin. Akwai bambanci tsakanin tsafta da ado. Za ki yi tsafta ki fita, ko ba haka ba? Saboda addinin Musulunci wayayyen addini ne, ba kidahumi ba ne. Amma kuma kar ki bayyana ado lokacin da za ki fita. Ado namiji ne shi kaɗai, shi kaɗai ake wannan tanadin. Sannan duk suturar da za ta bayyana jikinki, duk irin halittar da Allah ya yi miki, kin san shaiɗan yana zuwa ya ziga ki ko ta harshen ƙawarki ko ta harshen wasu. Kun sa akwai shaiɗanun mutane ko sun ma fi yawa. Akwai shayaɗinil jinni, akwai shayaɗinil insi. Ƙawarki ta zo ta gaya miki cewa kai wance gaskiya kina da gashi, sai kuma ki ga eh fa haka ne, sai shaiɗan ma ya ƙara masa tsaho da walƙiya, duk yana yi. Sai ki ga to ai ya kamata ku ki fita ki nuna wa 'yan unguwa da 'yan layi ko majalisar suwana da suke ganin ki kaman ustaziya kullum kina zuwa islamiya, to bari ki nuna musu ke ɗin fa ba dama. Sai ki fito da wannan gashin da Allah ya baki, ya sanya miki doka a kansa, shi ya baki, amma sai kika karya dokarsa. Sai kiga cewa ai kina da kaza, kina da kaza, ya kamata a san kina da shi a halittar jikinki, to bari ki sa kayan da za su bayyana kaza ɗin. To wallahi shedan ne. Ki maza da shedan ya raya miki cewa ya kamata a san ke wace ce, ki kore shi. Saboda Allah ya ba mu ka'ida guda biyu, in dai muna son shiga aljanna sai mun bi wa'annan ka'idojin guda biyu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron a ransa yake tuna wata rana fa zan tsaya a gaban Allah, abin da ya ce na yi na yi ko ban yi ba a gidan duniya, yana tuna wannan ranar, yana yi wa kansa linzami na aikata barna. Sannan kuma muna tuna cewa za mu dinga mu hana ranmu abin da take so. Duk sanda ranki yake son wani abu, to hana shi. A cikin hikayat da ake bayarwa, hikayoyi ya gabata cewa magabata na ƙwarai da suka gabata tuntuni, akwai sarkin da aka yi yana zaune sai ya raya cewa a gaso masa rago a kawo masa ya ci. Zuciyarsa ta raya masa haka, sai kawai ya sa hadimansa suka je aka sarrafa wannan ragon aka kawo masa. Ana kawo masa, kafin a dawo ya tuna wannan ayar. Ana kawo masa sai ya kalla, sai ya dinga fito kici, fito kici. Sai aka kalle shi ana to da wa yake? Yace da zuciyata nake da ta sa ni wannan aikin. Kun ga ba wani abu ba ne ba ko? Amma saboda wai ya guje wa abin da ransa yake so, sai ya ƙi ci ya bayar ya sadaka da shi, saboda dai kai ya dinga biye ma ransa abin da take so. Yana daga cikin ayyukan magabata na ƙwarai, ko abin kirki zuciyarsu ta ce su yi, sai su musanya da wani na kirkin. In zuciyarsu ta rai ta shi kai nafila, to sai mai gurbin da karatun Ƙur'ani ko wani zikiri ko sadaka. Wai sabida me? Kawai sabida a guje wa bin son zuciya. To ina ga mu kuma? Wani ma zama yake kawai ya saƙa wa kansa ɓarna a zuciyarsa kuma ya tashi ya aikata. Zuciyar bata ka ba, amma shi zai saƙa. To sai mun kiyaye, ki kiyaye mutuncinki. Wallahi wallahi babu wanda zai ba Allah ya taɓe ya asara. Tunda Allah ya ce kakki tabarruji, kakki mu'amala da mazan da ba naki ba, anyhow ko yaya, sai dai da wata larura ta rayuwa. To in dai kika kiyaye wannan, za ki ga irin sakayyar da Allah subhanahu wata'ala zai miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yake cewa sinfani min ahalin nari lam arahuma qattun. Yace akwai wasu mutane guda biyu, ɓangaren mutane guda biyu a zamani na ɗin nan ban gansu ba kwata kwata. Qattun ma'ana kwata kwata ma bai gansu ba, amma za su zo nan gaba. A ciki yake ba da labarin cewa akwai wasu mata, wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yace a ƙarshen duniyan nan zamanin sa babu, amma za su zo nan gaba. Akwai wasu mata da za su zo masu saka ga su da tufafi amma kuma tsirara suke yawo. Me kenan? Sun sa tufafi shara-shara ko kuma wanda zai ɗame jikinsu. Sannan kuma suna tafiya a hanya suna ba da alamar da zai nuna cewa ga su nan sun taho. Akwai wadda kawai saboda za ta fita majalisar suwa ne, to za ta sa takalmi mai kwas-kwas saboda in ta taho a ɗago a gane ga fata ta taho. Wata ma tana sane za ta sa wayar ta alam daidai ƙarfe kaza saboda za ta wuce. Kawai da za ta wuce ta gurin sai a kira ta a waya, sai kowa ya wayo ya gawa aka kira dan kawai a kalle ta a gaya take. Da masu sa sarƙar ƙafa za su wuce yana kacau kacau don a ɗago a kalle su. Ko masu ɗaga murya da dariya da hayaniya a cikin kasuwa ko a hanya, wannan duk ba su ya mace ta gari ba ce. Ke ma kanki kin san idan ajinki ya kai aji, ai ba za ki hayaniya a hanya ba. To addini ma ya hana. Kin ga ai shi kenan ko kin samu gata biyu. Sannan suna tafiya suna yanga da karairaya da lankwasa da rangaji da wacece duka saboda a san sun taho. To irin wannan matan abin tsoron shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za su shiga aljanna ba, kai kamshin ta ma ba za su ji ba. Kuma kamshin aljanna ana jin sa ne daga tafiyar tsawon kaza da kaza. Wani hadisin ya bayyana ko maganan malamai suka bayyana shekaru 70, wata maganan mata ce shekara 500. Tsawon tazarar da za a jiwa kamshin aljanna ya kai wannan tsawon tafiyar. Ko shekara ɗaya aka ce ai akwai ban tsore. A ce sai an yi tafiyar shekara ɗaya kan a ji kamshin abu, to kai ko kamshin ba za ka ji ba, akwai tsoratarwa. To shi yasa ya zama wajibi, ya zama wajibi musamman mu mata a wannan zamanin, babu abin da yake halakar da 'ya'ya mata a yanzu irin tabarruji da cakuduwar maza da mata. Ba mala'iku ba ne mu da mazan, ko ba haka ba, ba sahabbai ba ne mu. A wannan zamanin muka zo. Wani ƙarfin gwiwa kike da shi cewa in kika shiga cikin maza za ki fita salin alin? In ke kin fita kika san makidar da suka shirya miki ƙarƙashin wannan tabarrujin da kika yi? Ku duba ku ga sallah ita ce mafi girman ibadu, babu wata ibada da ta kai sallah, ibada ta aiki babu wata ibada da ta kai sallah. Amma ko a sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi ko mafi fifikon sahu na maza shine gaba, amma su mata mafi fifiko mafi alkhairin sahunsu shine sahun baya. Ma'ana me? Su yi nesa da maza, su yi nesa da maza. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda game da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tamna'u ima Allahil masajid, ka a hana mata zuwa masallaci. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma zamanin Nana Aisha, kun san ya rasu ya batta tana yar shekara 18, tana kan ganiyar ta kenan, ko bata bar duniya ba sai da ta wuce shekara 60. To a zamanin ta take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wannan zamanin da ya hana mata zuwa masallaci. Zamanin ta fa kenan. To ina ga wannan zamanin namu? Shi yasa wani hadisin ai ya gaya mana cewa mafi alkhairin sallan mace ta yi me a cikin gida, ko ba haka ba? In dai babu hanyar da za a kare cakuduwan maza da matan, gara mace ta haƙura ta yi sallarta a gida ya fiye mata alkhairi kan garin neman lada kuma ta nemi me zunubi.
Na yi ne a gyara ya taro Allah ya sanya yi lafiya zama lafiya. Uwar amarya, uban amarya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa wala taqrabu zina, haka ne, kar ma a kusanci zina. To yana daga cikin abubuwan da suke kusanto zina tsakanin mace da namiji shine wannan cakuduwar da kuma me tabarruji, shine bayyana jirki da mata suke yi. Kenan idan muka kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, To insha Allahu ke kanki za ki samu nutsuwa a cikin rayuwarki. Za ki gani ko ma a dalili na hankali, al'adillatul aqaliyya, dalili na hankali da ake bayar. In kika je siyan abu kika ga wani a buɗe, ƙuda na bi, wani a rufe an killace shi, wanne za ki ɗauka? Me yasa muke sawa wayanmu screen guard, mu sa mata kwaba gaba da baya? Me yasa ne waya ta haka? Me yasa kika yi wayarki haka? Eh? Me yasa muka yi haka? Don mu kare ta ko daga dukkan farmakin da zai cutar da ita. Me yasa ba za ki wa jikinki haka ba? Waya fa, waya fa wadda in ta faɗi ko ta lalace za ki iya mai da wata, ke kuma fa in mace ta yi expire ta yi kenan. Wayanmu muna yata duk abu mai daraja, zinarenki da gwalagwalanki da kika tara a cikin gidanki, kina barin su a falo ki jera suke ado da su? Suna can cikin ɗakin ma, a cikin ɗakin ma kin buɗe wardrobe ɗinki, can ƙasan kayanki a wata, wasu suna sa ɗan ƙaramin akwatin nan ko wani abu kin ƙudindine kin ɓoye a can ƙasa, kuma duk kusancinki da wani ba kya gaya masa cewa ga inda kika ɓoye. Sabida me? Sabida abu ne mai daraja. To akwai abin da ya kai ya mace daraja? Me yasa ke ba za ki darajta kanki ba? Ki killace kanki ga mijinki. Kar ki fito ki tabarruji da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Kina ganin kin waye, amma wanda ba wayayyen ba gaja a hanya ya kalle ki ya more, ya ga komai. Shi kuma idan nan in ya ɗau hoton abu babu wanda ya isa ya goge, ko ba haka ba? In dai ya riga ya ganki, ya riga ya san surar jikinki, shikenan, baki isa ki je ki goge masa ba ko ki ce ba haka kike ba. Don Allah ina jan hankalinmu mu yi ƙoƙari mu kiyaye, ki killace kanki, ki kula da jikinki. Insha Allah, in na gaya muku da farko, tabarruji baya ba da miji. Kada wasu su dinga zuga ke kullun cikin hijabi, waye zai ganki ya ce yana son ki? Ki ce Allah da yake sanya soyayya shi zai turo min bawansa tunda na kiyaye dokokinsa, ko ba haka ba? Abu na gaba da ake ruɗa mata a cikin wannan zamani shine yan feminist, ma'ana mutanen da suke yaƙar yin aure. Ba kai tsaye su zo su ce mace kakki aure ba, ba haka suke yi ba. Rayuwar auren suke lalatawa, suke nuna cewa wahala ce a cikinsa, takura ce. Ya za ki rayu da namiji guda ɗaya shine shugabanki, ya sa ki kaza, sai da ikonsa za ki fita, sai da ikonsa za ki yi kaza. Sai su cusa miki wannan aƙidin. Si ta ce miki kina da yancin yin kaza, in ya za ma namiji ya bakki girki ba wajibi ba ne, gyaran gida, a jawo min ayar da ta ce mace ta yi wa miji girki. Duk haka suke yi, su yaƙi mata da irin wannan tunanin nasu. Su shiga cikin kwakwalensu su yi musu kururuwa, musamman yanzu da ake ɗan samun akasi, wasu daga cikin mata suna fuskantar rayuwa mai ɗan takura a gidajen aurensu, to sai su yi amfani da wannan damar, sai su cusa wa mace ƙin mijinta da rashin ganin girmansa. A hankali sai auren ya fita ranta, ta ji kawai ni wani kawai gara ma mun rabu da wannan wahala, gara kai zaman ka haka kawai ya fiye maka, ai auren ba shi kaɗai ba ne hanyar shiga aljanna. Haka shedan yake zuwa ya ta faɗa. Kuma mafi ƙimar ya mace a duniya a rayuwa shine aure. Duk matsayin da ta taka a rayuwa, kowace ce ita, abinda zai kowwame ta ta cika matsayinta na halittar ya mace shine gidan aure. Shi yasa in ya zo a yi addu'a a shiga, ba a makance ba fa, a ido buɗe, a bi tsarin da addinin musulunci ya bayar. A ƙarshe, lokaci ya ja, ina ba mu wasu shawarwari kamar haka. Na farko, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da dalilin samuwanmu a ban ƙasa. Duk rayuwar nan da muke yi lalube ne, ko ba haka ba? Menene manufar mu zuwa duniyan nan? Allah ta'ala ya gaya mana dalili ɗaya ne tak yasa ya halicce mu a ban ƙasa, shine mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ko ban halicci mutum da aljan ba sai dan me? Sai dan su bauta min. Sai ki duba ki gaya mu'amalar ki take tsakaninki da ubangijinki. Sannan abu na biyu na gaba, ki tabbatar da cewa wannan karamcin da addinin musulunci ya miki na kasancewa ki ya mace, kullum ki zama ke ya mace ce. Shi namiji abokin rayuwa ne, ba abokin takara ba ne, abokin rayuwarki ne.
Kamar yadda namiji ba zai iya rayuwa sai da mace ba, haka mace ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. Dole sai ɓangare yana tallafa ɓangare. Ita ce za ta samar masa da zuriya, ke ma sai da shi za ki samu wannan zuriya, ki wa 'ya'yanki tarbiyya su zama sanyin idaniyarki a ƙarshen rayuwarki. To saboda haka kullum mu dinga jin mu mata ne, mu tsaya iya hurumin da Allah subhanahu wata'ala ya tsaida mu. Ba a yin takara da ɗa namiji. Ba ka cewa duk abin da namiji ya yi sai ka yi, ba zai yiwu ba, halittar ba iri ɗaya ba ce, tun daga shakalin surar, ko ba haka ba? Abu na gaba, mu dinga kulawa da ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana na kasancewar mu mata. Me Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana? Kula da gida, yin tarbiyyar yara, mu ga cewa mun sauke wannan nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya bamu ko ba mu sauke ba. Mu yi ƙoƙari. A ƙarshe, ita uwa daman kamar makaranta take. An ce duk wanda ya gina wannan, ita take samar da mai al'umma ta gari. Duk wanda ya yi wa wannan makarantar tanadi mai kyau, to ya yi wa al'umma tanadi mai kyau wanda zai taimaki rayuwa gaba ɗaya. A ƙarshe ina ba mu shawara shine mu ƙara jin tsoron Allah a dukkan lamuran da za mu yi na rayuwa. Duk abin da za mu yi a rayuwarmu mu ji tsoron Allah. Babu wani lungu da saƙo da zaki shiga a rayuwarki wanda addinin musulunci bai shiga ya koya miki yaya zaki gudanar da shi ba. Ba wani abu da musulunci ya baki sasakaiki yanda kika ga dama. In kin ga baki sani ba, fasalu ahla dhikri ko in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay'in. Babu wani abu da Allah ya bar shi bai koyar da yanda za a yi ba. Saboda haka duk abin da za mu yi a rayuwa mu dinga jin tsoron Allah. Rayuwar duniyan nan mata'un ne qalil, haka Allah ya gaya mana. Jin daɗi ne ɗan kaɗan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sanya tsoron Allah a dukkan lamuran da za mu yi a rayuwarmu. Mu dinga tuna mutuwa. Mu dinga tuna mutuwa. Allah subhanahu wata'ala ya gina mutuwa ne akan lokaci ba akan shekaru ba. Ba sai na tsufa zan mutu ba. Ba sai na yi rashin lafiya zan mutu ba. Ba sai wani abu ya sami ni ba. Lokaci ne. Lokaci ne. Allah subhanahu wata'ala ya gina mutuwa akai, yana cika za mutum zai tafi. Ba za a jira abin da yake yi ya ƙare ba. Idan kina da kati a waya, kina cikin yin magana mai muhimmanci, mugaddara mafi girman magana mai muhimmanci a ce karatun Alƙur'ani kike yi. Idan kika kunna wayan nan da credit ɗinki yana tafiya kina ta karatun Ƙur'ani, kin zo cewa ghairil maghdubi alaihim sai katin ya ƙare. Kamfani za su ce saboda girman Fatiha wala dallin ɗin nan kaɗai bari ki ƙarasa kyauta. To wannan ma fa kenan. To ita ma mutuwa haka ne. Kake tunanin abin da kika fara to sai kin gama sannan zaka mutu. A'a, ba haka ba ne ba. Lokaci ne yana cika ƙit, ran mutum zai fita daga cikin jikinsa. Kuma mu dinga tuna hadisin nan na cikin Arba'unan Nawawi da yake cewa wa inna ahadakum ko la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Kana cikin yin aikin 'yan aljanna sai abu ya zo ya gifta a cikin rayuwarka, sai littafi ya rigaye ka, ma'ana littafin ƙaddarar da Allah ya rubuta maka, sai ka yi aiki irin nau'in wuta sai ka shiga. To kullum duk sanda za ka aikata wani abu, idan saɓan Allah ne, sai in dinga tuna cewa karfa wannan shine aiki na na ƙarshe a duniya, a ciki zan mutu, to sai in maza in bari. To haka ake so ɗan adam ya dinga muraƙabar rayuwarsa, ka dinga kula, ka dinga monitoring abubuwa, kana da hankalinka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wannan kwanakin duk da za mu yi a duniya sai mun yi shekara 1000 sannan yake daidai da me ranakun lahira. Allah ce ka alfi sanatin ko mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne a irin kirgen ku na duniya. To ki sa a ranki cewa ma a duniya Allah zai baki ki shekara 200. Cikin ƙuruciyarki ba tsufa ba komai ba tawaya halitta, zaka shekara 200 a duniya. To wannan shekara 200 ba ta kai fa awa 5 fa ta lahira ba. Mun fahimci wannan? Kenan duk jin daɗin da za mu ji bai kamata mu yi asarar jin daɗin aljanna ba akan 'yan awanni na lahira.
Duk jin daɗin da za ki yi a rayuwa, to ɗan mitsitsin lokaci ne a irin tanadin da Allah ya miki na samun aljanna. Bai kamata mu yi asara aljanna a cikin 'yan wa'annan abubuwan ba. Komai za mu yi tsoron Allah a cikin zuciyarmu. Duk abin da zaki ki ga mai addini ya ce a ciki, addinin ki ya baki dama ki wannan abin, sai ki. In baki sani ba, ki tambaya. Duk sanda zuciyarki ta sa miki soyayyar yin wani abu, ki duba ki ga me wannan abin zai jawo miki amfani a lahirarki. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wayannan amare mu ne musu addu'a. Allah ya sa su shiga gidan aurensu a sa'a. Allah ya ba su zaman lafiya da sa'ada, farin cikin rayuwa aure mai ɗorewa. Allah ya haɗa kawunansu da mazajensu su samar da gida mai albarka da zuriya tayyiba. Ina jan hankalinsu da cewa su sani aure ibada ne. Aure ibada ne. Su riƙe shi a matsayin ibada. Ba fage ba ne da za a je a yi ta morewa ana jin daɗi. Aure yana da sakina da nutsuwa da jin daɗi, amma kai kake samar da jin daɗin auren, ba shi yake zuwa ba. Yanzu an gama soyayyan nema, yanzu za a yi soyayyar zaman aure. Sabida haka su riƙe aure a matsayin ibada, su girmama mijinsu, su kula da haƙƙinsa a cikin abin da Allah ya ɗora musu na haƙƙin miji akan matarsa. Na san duk sun sani. Sannan ina roƙonsu don Allah su riƙe sirrin gidan aurensu. Ba ƙawa a maganar sirrin gidan mijinki, suturarki ne, rayuwarki ne. Saboda haka ki riƙe masa sirrinsa. Ba sirri da ƙawa, ba neman shawaran wanda bai cancanta ba, kuma kada ɗan motsi iyaye su sani. A dinga haƙuri, rayuwa haƙuri ake. Ke ma za ki zama uwa, ki wa wasu tarbiyya. Saboda haka ki koyi yanda ake kula da gida, ba sai wani ya shigo ciki ba. Ba ma fatan abin da zai ta'azzara har akai gaban iyaye, ba a fata. Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Shi ma mijin, angwayen nasu su riƙe amana, su sani mata amana ne da Allah subhanahu wata'ala ya bawa mazaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istausu bin nisa'i khairan, ne muku wasu ci kula da ku kula da mace. Ita mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. In ka ce dole sai ka miƙar da shi, sai ka ɓalla shi. Saboda haka bin mace ake a hankali a hankali. Sannan wasiyarsa ta ƙarshe wadda a kanta numfashinsa na ƙarshe ya tafi, shine yake cewa annisa'u annisa'u wa ma malakat aymanukum. Afwan, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah, kuma ku kula da mata. Saboda haka dan Allah, wannan amanar da Allah ya ba su a cikin mazaje da yawa, su riƙe ta, su kula da su, su ne iyayen 'ya'yansu. Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Mu kuma da muke nan gurin da wanda suke gidajen auren su, Allah ya ƙara musu farin cikin gidajen aure, ya shirya mana yaranmu. Wanda ba su yi aure ba, Allah ka azurta su da mazaje na gari. Allah ka ba su ikon kawwame kansu su bi dokar Allah. In dai kika ba Allah, Allah zai ka miki nagari. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, namiji ake so mai addini, ba wai ilimi ba, a'a, mai addini. In aka ce mutum mai addini ne, ma'ana mai aiki da iliminsa shine mai addini. Sannan kuma mai ɗabi'u na gari. Allah ya azurta ku da irin waɗannan mazajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su ranar alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka malama da alkhairi, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji daga malama. Amare kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. A gurguje cikin minti 5, waje dai yayi albarka. Ga wata daga cikin malamanmu a Sharaɗa, muna amfana da ita sosai, za mu ba ta minti 5 zuwa 10 ta sa wa wannan aure na Laila da Khadija albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillah. Zai zo nan? Sai dai ki zagayo. Ba zai zagayo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A takaicen takaicewa,
Muna farin ciki da wannan zama da Allah ya, wannan aure da Allah ya kawo mu. Ba mu da isasshen lokaci, amma muna da shawarwari masu muhimmanci. Muna da shawarwari masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mun ba wa amare. Kamar yadda mahaifinsu ya yi ƙoƙarin zaɓa musu mazaje na gari, suka yi biyayya, suka yi haƙuri. Su yi ƙoƙari abin da suka yi wa mahaifinsu na biyayya da dagewa akan zaɓinsa, to su yi ƙoƙari su yi biyayya yadda ya dace. Su yi wa mazajensu biyayya, kada su kalli su suwaye. Su yi biyayya don Allah. Su kula da tsaftar jiki da tsaftar gida da kulawa da mai gida. A yi iya ƙoƙari a kula da mai gida, a bashi haƙƙinsa, shi ma insha Allah zai yi ƙoƙari. A yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata a rayuwa, sai a samu nasara. Kamar yadda malama ta ce, tsoron Allah shine guziri. Idan mutum ya kasance yana da cikakken tsoron Allah, to komai zai zama masa cikin salama da sauƙi. Za a samu zuri'a ta gari cikin falala da baiwa ta Ubangiji. Muna gode wannan baiwa Allah da ta ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin da ta faɗakar da mu. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya kai da kowa gida lafiya. A taƙaice, Allah ya ba da zaman lafiya ga wayannan angwaye da amare. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa. Za a rufe ne ko za a bari sai an hatama? Ayi addu'a, ayi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala Ibrahim. A dan saurara. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. Allah ka sanya albarka a cikin wannan zama. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa sallallahu wa sallim tasliman kaseeran.